Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwar Sadiku, kashi na 27. Ta haɗiye malolan da ya tokare mata maƙogaro, ta ce shi kenan, saboda ka auro fitinanniya, ba zan gaya maka gaskiya ba sai ka dinga korata ko? To wallahi, ya miƙe a fusace, ya ɗauki mukullansa da wayarsa ya fice ya bar mata ɗakin, ba tare da ya gama jin abin da za ta faɗa ba. Ta share zafafan hawayen da suka gangaro kan kumatunta. Ya kasa mata adalci, yanzu kuma ba zai raba mata kan yara ba. Ta tabbatar wannan shirin Aisha ne, kuma saboda ita ya maida ita ‘yar matsiyata, shikenan komai sai ya ba Aishan kuɗi, ya ce wai da kuɗinta take yi. Bayan musamman ta sa aka tambayar mata albashin malaman gwamnati, ta tabbatar kuɗinsa ne Aisha take facaka da su, amma za ta yi wa tufkar hanci. Ta yi kwafa ta fice daga ɗakin. Yana fita ya kira Aliko suka fice, ya kai shi gidan Yaya Bello. Can ya zauna har dare, ya shiga gidan Hajiya inda ya zauna suka ci abinci, sannan ya kamo hanyar dawowa. Lokacin da ya shiga gidan babu kowa a falo, sai Rukayya da take zaune ba ta komai, yayin da Yusra take kan dining table tana yin homework. Bayan amsa sanin da zuwan, ya ce, "Rukayya, taso a raka ki taya antinki kwana ko?" "To Abba, bari na ɗauko kayana." Ta shige ɗakinsa na ƙasa inda nan suke ajiye tarkacensu. Shi kuma ya haye sama. Bayan ta fito ta haye sama, yana zaune a falo yayin da Momi take zaune ita ma tana kallon TV. Bayan Momi ta amsa sallamata, ta ce, "Momi, Abba ya ce zan je na taya anti kwana." Ta ƙara haɗe gida sama da ta ƙasa sannan ta ce, "To." Ya miƙe suka fice tare da Rukayya. Yusra na na inda suka barta. Har sun kusa fita daga falon. Cikin sanyin murya Rukayya ta ce, "Abba." Ya jiyo yana sauraron ta. "In ɗauko keken ɗinki na in tafi da shi? Na gama holiday homework ɗina, kuma kaga sai next week za a koma, ba ni da aiki." "To ɗauko mu je." Ta ajiye jakan makarantar da ke bayanta a ƙasa, ta koma ɗakin ƙasa da gudu, ta ɗauko keken a kwalinsa. Yana jin lokacin da Yusra ta faki idonsa ta yi tsaki, ta ce, "Ba sabon ba." Tana zuwa kusa da shi ya karɓar mata keken, ita kuma ta ɗauki jakar suka fice. Tun da aka shigo da keken take son a taya ta ta haɗa, amma kowa sai gwasale ta yake. Sadiku yana so ya haɗa mata, amma ƙiri-ƙiri Momi ta ce a ɗauke keken a ajiye, ba za a yi amfani da shi ba, sai an siyo wa Yusra irinsa. Ita kuma Yusran ba ma sha'awar ɗinkin take ba kwata-kwata. Jaka da turaren da aka ba wa Rukayya ya fi tsaya mata a rai, saboda tana jin ita ce babba, ita ya kamata a fara bawa. Amma da ta samu goyon bayan Momi, sai ta koma jin haushin keken ma. Dan ta ciwo kanta alwashin idan dai ba a saya mata irinsa ba, sai ta lalata shi. Ko da suka fita da keken nan ba ƙaramin daɗi Rukayya ta ji ba. Dan dama tun da ta ga yadda Momi take ta gwasalewa, ta yanke shawarar gidan antin za ta mai da shi. Idan ya so idan tana can ta yi ɗinkinta, ko idan Amira ta zo. Bayan ya kai ta yi wa Aishan sallama, yana fita suka sa keken a gaba ita da Aisha, sai da suka haɗa shi wajen ɗayan dare sannan suka kwanta. Duk yadda Momi ta so morewa a wannan daren, bata samu ba, domin yana dawowa ya rufe gidan ya shige ɗakinsa ya kulle. Haka ta kwana tana takaicin yadda yake raina mata hankali. Duk wata tsaraba da Abba ya siyo wa yara, haka ya tattara ya kulle ya ajiye a gidan Aisha. Tun da Zara ta saka shi a gaba da maganganun nan, ya ce ba zai ba da tsaraba ba, da haka har abin da ya siyo mata duk ya ajiye. Wasu ma duk sai ya kwashe kai wa mutanen gidan Yaya Bello, wanda ba zai iya bayarwa ba kuma, kamar kwamfuta da wayar da ya siyo wa Yusra da niyyar idan ta gama SS3 ya bata, duk ya tattara ya ajiye. Sai da suka yi sati da dawowa, sannan Zara ta ɗan samu ya fara sauraron ta. Da haka nan da nan ta samu ta sanar da shi ana biki a gidansu Amina, za su je. Ba tare da wata matsala ba ya bata dama. Kwanan su Abba 13 da dawowa, Zara ta shirya ta fice ranar Alhamis da sunan ta tafi biki. Karfe 10 na safe suka kama hanyar Doguwa. Sun ci sa'a wannan zuwan babu kowa, don haka kai tsaye aka kai su ɗakin da suka gurfane a gaban bokan. Bayan sun gama yi masa bayani da sanar da shi Abban ya dawo, ya yi gyaran murya ya ce kuɗin aiki ₦400,000. Ya tura masa baƙar tasa. Zara ta juye kuɗin da ke cikin jakarta, wanda 500,000 ne ta taho da su. Dariya ta karaɗe ɗakin. Daga baya bokan ya ce ranar Lahadi da daddare za mu yi aiki. Ke kuma ki tabbatar ya kwanda janaba a wannan daren. Idan kika yi haka, gari yana wayewa ba zai sake tuna wata matar ba. Ɗakin ya sake cika da dariya. Bayan dariyar ta lafa, ta ce, ba a ɗakina zai kwana ba a ranar Lahadin, sai dai Litinin. Ya saki wata ƙara wadda sai da ta firgita.
Sannan ya ce, ba ma aiki ranar Litinin, Alhamis da kuma Juma'a. Don haka ranar Asabar da daddare ki tabbatar ya kwana da janaba, mu kuma za mu yi miki aiki. To hakan ya yi. Ya ware tafin hannunsa a sama, nan da nan aka jeho masa wani mulmulan farin gilashi mai fasalin kwai. Ya tura Zara yana faɗin, ki saka wannan a wannan baƙar robar ta gabanki, ki rufe. Ki nemi waje ko ina ne ki ɓoye ta. Matuƙar ba a buɗe wannan robar ba, to sai yadda kika yi da Yusuf, domin ko sallah kika ce kada yi, to ba zai yi ba, balle wani aiki na duniya. Ta karɓa ta fara kice-kicen sawa a robar da ke gabanta, yayin da ɗakin ya ruɗe da dariya. Ku tafi! Ku tafi! Haka aka dinga nanata musu har suka fice daga ɗakin suka kamo hanya. Abin ya ɗan so ya tsorata Zahra, sai dai idan ta tana zai manta da Aisha a rayuwarsa, sai abin ya mata daɗi. Ta dai san ta kashe kuɗi da yawa, domin kusan miliyan 1 kenan, wancan zuwan da wannan, gashi ragowar kuɗaɗen da take shirin ƙarawa a business ɗinta ne, duk ta kacaccala su. A tsaye take a tsakar ɗakinta tana tunanin inda za ta ɓoye baƙar robar da boka ya bata. Ta duba robar, ba za ta shiga bayan wardrobe ɗinta ba, kuma ba ta so ta saka ta a cikin wardrobe ɗin, saboda waje ne da take yawan buɗewa. Kayan ɗakin nata irin Turkish furniture ɗin nan ne, masu girma da nauyi. Don haka kusan ba a taɓa motsa su ba tunda aka kafa su. Nan take dabara ta faɗo mata, ta ƙarasa ta ajiye roba a kan drawer gefen gado, sannan ta dage iya ƙarfinta, ta ɗaga katifa daga daidai kan gadon. Ta ɗaga ƙaton katakon ma, sannan ta ɗauko roba a hankali ta ajiye a ƙasan katakon. Ta mai da komai ta gyara gadonta. Nan kan tana da yaƙinin babu wanda zai motsa mata gadon, sai dai idan ita ce ta saka, kuma babu mai duba mata. Ta yi wa kanta murmushin jin daɗi, sannan ta fice daga ɗakin. Ranar Juma'a ce, da haka da yake ya Zainab ta zo wa Aisha sani da zuwa ba, sai yau ta zo. Gaba ɗaya ita da su Amira suka zo, da yake babu Islamiyya. Lokacin da direban sai sauke su a bakin gate ɗin gidan Aisha, ya yi daidai da lokacin da Malam Ali ya kawo su Ruƙayya daga makaranta. Ummi ta taɓo Ruƙayya ta ce, "Hai Ruƙayya, ga ƙawarki can Amiro ta zo." Yusra ta ɓalla masa harara su duka biyun, da haka suka yi shiru. Har suka shiga gida Ruƙayya tana tunanin yadda za ta samu ta je wajen Amira. Tana son ta je ta nuna mata keken ɗinkinta, don ita Amiran tana da nata. Ta ma fi Ruƙayyan iya ɗinki, amma ta san ba za a bata ta je ba. Idan Abba ya raka ta da daddare ta taya Aishan kwana, da safe idan ta fito suka tafi makaranta, to Momi ta haramta mata koma gidan har sai wani daren idan Abba ya magana. Idan bai yi magana ba ma, to ita bata isa ta ce za ta je gidan ba. Yau ɗin ma dai haka kawai take so ta je gidan, su ɗan taɓa ɗinki kafin su Amiran su tafi. Ta riga ta da rai, da in dai Yusra ta ga fitatta, to ta san ko ba gidan Anta Aishan ta je ba, cewa Momi za ta yi can ta je. Kuma ta san tabbas sai Momi ta ci mutuncinta. Wajen ƙarfe 3 babu kowa a falo daga ita sai Ummi. Ta miƙe ta ɗauki hijabinta. Ummi ma duk da bata san ina za ta je ba, ta miƙe tana cewa, ya Ruƙayya, zan raka ki. Da haka ta bi ta a baya suka wuce. Suna shiga ta gaida sa'an ta Aishan a falo, ta ja Amira suka kule a ɗaki suna ta fama da keke. Ita kuma Ummi ta zauna a wajen Hanan, ƙannan Amira a falo, suna ta wasan su. Nan suka yi la'asar, sai wajen 5 na yamma sannan direban su Amira ya dawo ya kwashe su. Suna tafiya Ruƙayya ta yi wa Aisha sallama ta ja Ummi suka fice. Ta san za ta sha faɗan Momi, don haka a hankali ta shiga gidan tana fatan Momi bata neme ta ba. Tana shiga falon ta ci karo da Momi a zaune tare da Yusra da Nana. Da sallama ta shiga, amma babu wanda ya amsa sallamarta. Kallon da Momi take mata ya tabbatar mata da tana cikin matsala. Kafin ta gama tsara ƙarya da za ta gaya Momi, muryar Momi ɗin ta katse mata tunani. Zo nan Ruƙayya. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa ta tsuguna a gaban Momin, ta ce, gani Momi. Daga ina kike? Momi, gidan Anta Aisha na je, dama na je wajen Amira, su. Kafin ta rufe baki ta ɗauke ta da mari. Ta dafe kumatunta, bakinta a buɗe, ta sunkuya da kai tana fitar da ƙwalla. Ummi ta miƙe tsaye, ta raɓa ta bayan kujera ta wuce ita ma saboda kada a mare ta. Cikin fushi Momi ta ci gaba. Ba na hana ki zuwa gidan matan nan ba? Ita ce ta haifar min ke ne ko me? Da zan ce kada ki fita ki saci jiki ki fice, har da ɗaukar ‘'yan rakiya. Uban me take baki idan kin je, da ba za ki zauna a cikin ‘'yan uwanki ba? Wallahi ki shiga hankalinki Ruƙayya. Idan ba haka ba za mu sa kafar wando ɗaya da ke a gidan nan. Tashi ki ɓace min da gani kafin na mangare ki. Ta miƙe tana share hawaye ta nufi ɗakinsu na ƙasa. Ummi! Momi ta kira ta cikin tsawa. Ta leƙo daga bayan kujera tana zara ido.
Idan na sake ganin kin shiga gidan nan sai na zane ki, kuma na karya ƙafafunki. A sanye ta ce, "Ba zan sake ba, Momi." Yusra ta ce, "Momi, ba fa laifinta ba ne. Wace uwar shishigin ce, don ita kowa ma bata ƙiya je gidan nan ba, tunda ba ta gane mai santa da wanda baya santa. To zan yi maganinta a cikin gidan nan." Ta tashi ta haye sama, ta basa a nan, Yusra tana ƙara jawa Ummi kunne. Rukayya yana shiga ɗakinsa ta wuce ban ɗaki ta turo ƙofa. Don ta san idan ta zauna a ɗakin ma yanzu Yusra za ta biyo ta ta zo tana ta gaya mata maganganu. A bushe ban ɗakin yake, da haka tana shiga ta zauna a ƙasa daga gefen bahon wanka. Ta haɗa kai da gwiwa ta ƙara rushiya da kuka. Momi ba ta dukansu, ba ƙaramin laifi mutum zai a gidan nan ba Momi ta dake shi. Amma ga shi yau ita ta mare ta saboda kawai ta je gidan Anta Aisha. Ta san Momi ɗin ta hana ta zuwa, amma ai Abban ne ce ta riƙa zuwa. Ko kuwa Momi kawai ya kamata ta dinga yi wa biyayya. Ta san Yusra ce za ta zauna ta tsara Momi ƙarya da gaskiya, kuma ita ta ziga aka yi mata wannan marin. Duk da haka kuma ta san Momi ɗin ta fi son Yusra a kanta. Don da bakinta Momin tana faɗa, Rukayya ‘yar Abba ce, kuma duk wata mu'amala da take yi da su yana nuna tana son duka yaran fiye da yadda take son ta. Don ita ko doguwar hira ba ta fiye yi da Momin ba, saboda da zarar ta faɗi ra'ayinta sai Momin su haɗu da Yusra su ce ba ta da hankali, ba ta san ciwon kanta ba. Ko kuma idan ta yi wani abun, Momi ta ce wai ba ta da wayo kamar Anti Murja, ko kuma ta ce halin abanta ta gado. Ta sa hijabinta ta goge hawayenta. Ba ta jin daɗin yadda Momi take mata. Ta kasa fahimta abin da ya sa Momi take ganin kamar Anta Aisha cutar da su za ta yi. Domin ita abubuwa da yawa na 'yan mata a wajen Anta Aishan take koya, saboda tana sauraron ta, ta yi surutun ta sa ranta. Ba za ta iya ƙinta ba, ko don abbanta. Sai dai kawai tana son Momi ta so ta ne ko yaya ne, da a yanzu za ta iya cewa Momi ba ta son ta. Duk da abu ne da ta sani tun kafin Abba ya auro Aisha. Ta miƙe tsaye tana wanke fuskarta, tana fatan Allah ya sa kada Yusra ta kula ta. Don yau idan ta kula ta, duk wani haushi da take ji sai ta huce a kanta. Haka ta wuni cikin damuwa har dare yayi, Abba ya raka ta gidan Aisha. Ita kanta Aishan tana ta faman tambayar ta ko ba ta da lafiya ne saboda yadda ta ganta. Sai dai kawai ta ce mata cikinta ne ke mata ciwo, amma ta sha magani. Haka ta kwanta babu walwala. Dan da suka dawo daga wajen boka, take tunanin yadda za ta yi ta sa Abban Sadiku ya kwana a janaba. A ya zaman aurensu da shi, za ta iya cewa idan ban da satin amarcinsu na farko bai taɓa kwana da janaba ba. Duk yadda ya kai ga shagala, sai ya yi wanka ya yi alaula. Ko da zai sake dawowa, to sai dai idan ya yi wankan, yana kuma gama zai sake yin wani wankan. Gaba ɗaya tunaninta ya ƙare, gashi yau Juma'a, ta rasa ta ina za ta kama abin. Tana zaune a ɗakinta akan da duma, ta ida da sallah magariba kenan, dabara ta faɗo mata. Gara ta kira Amina, don ta san ba za ta rasa wata dabara ba. Tana buga ta sa'a, bugu ɗaya Aminan ta ɗauka. Bayan sun gaisa ta sanar da ita halin da ake ciki. Ta ce, "Ai da kin gaya min tuntuni, kin manta ne Hajji akwai wani yaji da za ta baki da kuma turare? Wallahi idan kika yi amfani da shi, to sai dai kawai na ce miki ke ma ki shirya. Dan zai ta yin aiki ne daga ya juye zai sake lalubo ki. Ba ma zai samu sukunin wanka ba. Bari na yi mata waya. Ko da yake ke ma ki kirawo ta, dan na san gobe da safe za ta iya kawo miki." Nan take ta yi mata sallama suka ajiye waya, ta kira Hajja. Ta yi mata bayanin duk abin da take so, ita kuma ta yi mata alƙawarin gobe kafin azahar za ta kawo mata kayan aiki. Ta ajiye waya tana murmushi. Sai yanzu ne ta samu nutsuwa. Fatanta kawai kada a samu wata matsala, musamman idan Abban ya ƙi bata haɗin kai. Amma dole ne ta yi iyaka yinta, saboda ba za ta yarda Aisha ta raba ta da mijinta ba. Gashi yanzu ƙiri-ƙiri ta fara janye mata hankalin yara. Tana mamakin abin da ya sa Rukayya take son matan nan. Duk da dai ta san ta a wajen tayin kwana da take zuwa za a bata abin da za a mallake ta. Tabbas dole ta miƙe tsaye ta raba Rukayya da matan nan. Tana matuƙar son Rukayya tun lokacin da ta haife ta, kuma har kawo yanzu. Duk cikin yaranta babu wanda yake kama da mahaifiyarta kamar Rukayyan. Domin da ta haifi Rukayyan ma sunan mahaifiyarta ta so ta saka. Sai dai lokacin da aka haifi Rukayyan, abanta ya tafi aikin haji. Don haka yayi Bello ne akan komai. Kuma shi bai yi shawara da kowa ba ya saka mata Rukayya, wanda aban ya ce hakan ya yi. Da haka suna ya bi ta. Shi ne da ta haifi Ummi aka saka mata sunan mahaifiyar tata. Duk da haka Ruƙayyar tana fara girma, ɗabi'unta suka koma kamar na babanta. Ga sauƙin kai da haƙuri. Komai za ta ce ba komai ba ne, ga rashin wayo. Sai kuma ya zama ta fi shaƙuwa da Abban saboda ya fi sauraron ta fiye da Momin.
Amma yanzu duk abin da ta gani a tattare da Rukayyan, gani take Aisha ce take saka ta. Da haka ta yi shirin dole sai ta raba su ko ta wani hali. Ranar Asabar, tun kafin azahar, Hajja ta kawo mata duk abin da ta buƙata. Wani gari ne ɗan kaɗan wanda ta ce mata gaba ɗaya za ta juye masa shi a miya, sannan kuma da wani turare wanda za ta shafa a jikinta daidai inda zai dinga shakar ƙamshin, saboda ƙamshin turaren zai dinga ƙara kunna shi ko da ya gama biyan buƙatarsa. Sannan kuma ita kanta aka ba ta kayan da za ta yi amfani da su saboda kada ta gaji. Yana matuƙar son kuskus da miyar alayyahu, wanda ita kuma ba ta son kuskus ɗin. Don haka ma ba ta yawan cin kuskus. Amma yau da yake akwai abin da ta shirya, sai ta dafa masa kuskus ɗin da miyar alayyahu, wadda ta sha kifi da nama, dudan ɓadda kama. Wajen ƙarfe 8:30 na dare, bayan ya dawo daga sallar isha, ya raka Rukayya gidan Aisha don ta taya ta kwana kamar da yadda ya saba. Kafin ya dawo ta shiga jera masa abincin a kan dining. Bayan ya zauna ta zuba masa abincin, ta ajiye, sannan ta wuce kicin ta zubo indomi ɗin da ta dafa don ta ci. Ta zauna a kujerar da take gefen tasa, ya dube ta yana dariya. Yanzu ba sai ki ce indomi ta fi kuskus ɗin nan daɗi ko? Ta yi dariya. Ai ko ban faɗa ba ma haka ne. Wallahi ni ban san me daɗi a kuskus ba. Gara ne ta cin indomi. Allah sarki, kin bar daɗi fa. Haka ya cinye kuskus ɗin nan, yana yi yana fama mata surutu har da ƙarawa. Bayan ya rufe gidan ya dawo ya zauna a falon sama tare da ita suna hira, yayin da Sumayya da Ummi suke ta wasanninsu. A al'adarsa sai wajen 11 na dare yake kwanciya, amma yau tun wajen ƙarfe 9 ya fara neman dalili. Sai dai Sumayya ta ƙi yin bacci, da haka ya dubi Momi ya ce bari na je, idan kin shirya kya same ni a ɗakin. Na gama tuniyar ta yau hira take ji. Yana shigewa ta bi bayansa da dariya, domin ita ta fuskanci abin da ya tashe shi da wuri, don tana kula da yadda yake ta faman muzurai da wasu mutsu-mutsu. Sai da ta gama yangarta, ta gama ɓata lokaci, wajen ƙarfe 11 ya gama zaƙuwa ta yadda shi da kansa mamakin abin da ya janyo masa hakan yake. Sannan ta shigo ɗakin. Tana shiga ɗakin kuma ta yadda zaninta a gefen gadon da yake kwance, ta tsiri wata irin kaiwa da kawowa. Ta shiga ban ɗakinsa ta yi brush, ta fito ta kama zariya kamar mai neman wani abu a ɗakin. Sai da ta tabbatar ya gama zaƙuwa, sannan ta kashe fitila ta kwanta a kusa da shi. Tana kwanciya ya faɗa mata kamar wani mayunwacin zaki. Tun 12n dare suke abu ɗaya, amma ya kasa gamsuwa. Ko da ya gamsu ɗin, kafin ya tashi sai kuma ya ji yana buƙatar ƙari. Tun yana jin daɗi har ya fara mamaki, saboda bai saba samun irin haka ba. Wataƙila dai zai iya tunawa ya sami shigen haka lokacin da ya dinga kasa yin komai a kwanan Aisha. Sai dai a wancan lokacin ba kasa gamsuwa yake ba, sai bayan ya gamsu ita Zaran take ƙara lalubo shi. To ko dai yanzu ma wani abin Zara ta bashi ya ci a abincin dare. Haka ya ci gaba da hidimar na yana yi yana tunanin da safe tabbas zai yi bincike. Sai can gefen asuba wani bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Tunda ta duba ta ga yayi bacci kuma ta tabbatar baccin nasa yayi nauyi sosai. Sai ta zare jikinta ta fice daga ɗakin, domin ita ma ta gaji, duk jikinta ciwo yake. Sai da aka idar da sallah asuba a masallaci gari ya fara wayewa, sannan ya farka daga bacci. Firgigite ya tashi zaune, ya janyo wayarsa ya duba lokaci, ya ga 6 saura kwata. Ya yi saurin miƙe yana faɗin subhanallah. Ba zai iya tuna lokacin da ya makara sallah asuba ba, ko da kuwa ba shi da lafiya. Nan ya addu'a ya sako daga kan gadon ya faɗa ban ɗaki. Har ya idar da sallah yana mamaki. Sai dai ya kasa tuna mamakin me yake. Ya kasa tuna abubuwan da suka faru a daren jiya. Yana nan zaune a kan daddumar, har kwakwalwar shi ta fara gajiya da ƙoƙarin tuno me ya makarar da shi sallah asuba, amma ya kasa. Bacci kawai yake ji, don haka ya tashi lokacin ya fara jiwa hayaniyar yara suna shirin tafiya tafis. Ya koma kan gadon ya kwanta, bacci ya kwashe shi. Sai wajen ƙarfe 10 sannan ya fito, zuwa lokacin ta riga ta jera abincin safe a tebur. Nan ya zauna ya gama cin abinci, bayan ya gama ya fice ya tafi gidan Hajiya. Dan da suka dawo daga Dubai, sai yanzu ne ta huta, ta dawo daidai, duk wata gajiya ta rabu da ita. Da haka tun asuba da ta tashi, ta sa Rukayya ta taya ta suka gyara gidan tsaf, har inda ma bata gyara ba tun da ta dawo. Ƙarfe 9 saura kwata, Rukayya ta yi wanka, ta shirya ta fice don tafiya ta Hafiz. Ta yi mata sallama akan sai an kwana biyu, tunda ta san nan abban zai kwana yau. Raguwar abincin da ta dafa da safe shi ta ci da rana. Sai bayan la'asar sannan ta tuƙa tuwon shinkafa da miyar agushi. Tana saukiya ta ci ta ƙoshi, sannan ta zuba masa madara a flask, ta jera a tebul.
Ana yin sallar magariba kamar yadda ta saba, ta yi wanka, ta kunna gidan turaren wuta. Nan da nan ƙamshi ya karaɗe gidan. Ta shirya ta dawo falo ta zauna tana jiran shigowar mai gida. Ƙarfe 9 daidai na dare, NEPA suka kawo wuta. Da haka ta miƙe ta kunna TV. Ta kalli agogon bango ta ga lokaci. Tana mamakin abin da ya sa har yanzu abin bai shigo ba. Ya saba wuce ƙarfe 9 bai shigo ba. Amma in dai zai haka, to ana yin sallar isha yake kiranta ya sanar da ita, ba zai shigo da wuri ba. Amma yau ɗin bai shigo ba, kuma ba ta son kiran shi, musamman idan ta san yana gidan Zara. A'a, wai me nake shirin ji ne? Asirin ya ƙara kama baban Sadiku? Kai jama'a. To, bara dai mu ga ya za ta kasance. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.